Sauran manyan baƙi da aka gayyata, musamman waɗanda za su yi mana jawabi, jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya tara mu yau domin mu tattauna abubuwa da za su iya sanya mu samu ci gaba a jihar Arewa da ƙasarmu baki ɗaya. Ina roƙo ga duk wanda za su yi jawabi su yi tunanin cewa duk wanda ke ƙasar nan ya san wahaloli da masifu da ake fama da su. An yi rubuce-rubuce ba iyaka, an yi tarurruka ba iyaka, wanda ni ba zan ma iya tuna waɗanda ni aka gayyace ni na je ba shekara 20 ko 30 da ta wuce. An yi addu'o'i, Allah ya ƙare mu da lafiya da zama lafiya ba iyaka a ƙasanmu Najeriya. An tafi Saudi Arabia, ba inda ba a je ba. Shekara 30 da ta wuce, kullum addu'a ake, kullum abubuwa ƙara lalacewa suke. Ashe ya kamata mu tambayi kawunanmu, shin menene dalili, me yasa Allah ya ƙi sauraron mu? Ni a fahimta ta, Allah ya rabu da mu domin mun rabu da shi. Tun daga shugabanni har sauran jama'a, irin tsari da Ubangiji ya yi mana na rayuwa mun yi watsi da shi, mun koma duniya kaɗai gaba. Don haka Allah ya bar mu da halayen. Ina roƙo duka wanda za su gabatar da jawabai su ba mu hanyoyi mafita, ba mu zauna mu ce ana kashe mutane, ana kama mutane, ana wahalolin duk mun san su. Amma don Allah ya kamata mu inganta menene hanyoyi mafita. Mai girma Nastura, a matsayinka na shugaba na haɗaɗɗun ƙungiyoyi na jihar Arewa baki ɗaya, ina so mu yi la'akari da wata fitinar da masifar wadda ga ta nan ba ta ida bullowa ba, amma tana bullowa. Duk tarurruka da nake zuwa shekara 15, 20 da suka wuce, ana tattauna tsaro ne, ana tattauna rishin ayyuka na matasa, ana tattauna rishin abubuwa na jin daɗi, ilimi ya taɓarɓare, matasa sun koma 'yan ƙwaya da sauransu. Amma mun kasa la'akari da wani abu. Lokacin da Bature ya zo ya ƙirƙiro abin da ake cewa Najeriya a 1914, ya haɗa arewacin Najeriya da gabashin Najeriya da kudancin Najeriya. Amma ya fahimci cewa wani irin zama ne wanda ke da wuyar a zauna ɗaya. Don haka ya bar jihar Arewa dokokinta, ya bar jihar Yamma ta dokokinta, ya bar jihar Gabas ta dokokinta. Daga baya muka koma da jihohi guda huɗu: arewa da yamma da yamma ta tsakiya da gabas. Har yau lokacin da Janar Abacha ya yi mamu shiyoyi guda shida, muna fama da zama ɗaya. Wannan abu fa shi ya jawo ni a fahimtata fiye da rabin matsalolin da muke fama a arewa. A da muna ɗaya, muna tunani ɗaya, mun zama 'yan uwa ɗaya. A yau kashi 80 na masana'antu da ke ƙasar nan suna kudu. A yau kashi 80 na ilimi da jami'o'i da sauran makarantu manya da ƙanana suna kudu. A yau, kamar yadda marigayi Ciroma Janar Hassan ke faɗa, duk inda ka je ka ji ana bara tun daga nan har Saudi, to ɗan arewa ne Bahaushe. Matasanmu sun zama ba abin yi domin ba a ɗau turba ta su yi abin yi ba. To mai girma Nastura, ina so a gurguje in tuna mana cewa tun 1953, wato 1953, a watan March, Sardauna Alhaji Sir Ahmadu Bello Ana taron yadda za a yi a ba mu mulkin kai a Lagos, ya ce "The mistake of 1914", kuskure da Bature ya yi a 1914 ya harhaɗa mu. Saboda haka shugabanninmu na farko ba su yarda da wannan haɗin ba. A wannan shekara kuma Dr. Azikiwe shi ma ya jawabi irin wannan a Enugu, ya nuna cewa idan fa aka bar Arewa ta yanke, to su ma za su yanke. Chief Awolowo ya tara duk shugabanni a Ibadan, shi ma ya irin wannan jawabi. To kun ga tun 1953, 1954 ƙasar da ake kira Najeriya take rawa har ya zuwa yau. Kamar yadda shugaba yanzu ya mana bayani, mutanen nan har helicopter da mai sun saya na tsaro, kuma rashin tsaron su fa bai kai kashi 10% namu ba. Mi mu me ka yi? Mu me muka yi? Ba mu yi komi ba saboda mun rarrabu. Ku lura, a yau akwai Amotekun, ga sunan da uniform da komi da makamai, suna tsaro a kudu. A yau Biyafara, waɗanda su suka ja mana fitina, suka kashe Sardauna da Tafawa Balewa a 1966, wai har yau ƙasarsu suke so a basu. Amma mu Arewa har yau ban ji mun zauna mu ma mun ce muna son ƙasarmu ba don mu yi daidai da waɗancan. Har yau ban ga tsarin da muke idan mutanen nan suka yanke, shin mu ya za mu zauna? Ni da na tashi na girma a Kaduna, na san tsakanin textile da Fijo kadai akwai mutum ya fi 20,000 masu aiki. A yau duk waɗannan masana'antun babu, ba masana'antu, ba makarantun kirki, ba ayyukan da za a yi. Amma mun zauna an banmu muna fama da ta'addanci a jihohinmu na Arewa. To don Allah ina so lalle mu yi tunani, mu ma mu shirya. Wanda ya ce mana kulle, mu ce masa cas. Wanda ya ce shi sai ya yanke, to mu ma mu gaya musu shirye muke mu yanke, amma mu shirya ta wannan yankewa. A gani na wannan wata fitina ce an ja mu a hankali, a hankali, a hankali, an kai mu wani wuri wanda kullum taro muke ya za mu yi da fitinan mu, mun kasa gage wacce fitina. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.